Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 28. Tunda suka shiga falon, ta ga su ne, ta amsa gaisuwa tasu da lafiya, ta tashi ta shige ciki. Haka suka ƙaraci zamansu. Turaren wutar da Hajja ta yi asaran kuɗinta ta siya ma a nan suka bar mata su akan kujera. Ni da na sani ma na ɗauko turarrukan wutan wallahi. Ƙila ma ta zubar a bola ta yi wa Hajjan asara. Duk da kai da ta fi ta jin zafin abin da aka yi musu ɗin, dannewa ta ta ce ita ta sani. Ai dai an samu ladan kyautata mata. Ke kuma na san ki da ƙaiƙayin baki, kamar ba a gasa miki shi da kyau ba. Saura ki gaya masa ga abin da ya faru. Kawai ki ce masa mun gaishe ta. Kuma har ran Maryama ta yi niyyar gaya wa Haris ɗin abin da ya faru. Yadda idan gaba bata je gaishe ta ba, ba zai ji haushi ba. Sai dai ko Hajja ma sai da ta ƙara ce mata kar ta faɗa masa. Ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin taya shi ya zauna lafiya da mahaifiyarsa Maryama. Ita ce fitilarsa, kuma yanzu shi ne naki fitila. Idan baya tare da haskenta, tare za ku haɗu ku dishe. Ki koyi haƙuri, tunda ba sosai za ku dinga haɗuwa ba. Ko da ƙasa kuka dawo ba gari ɗaya kuke ba. Haka dai ta ɗaga kai. Alhaji Sa'id ma sai da ya ƙara mata da tashi nasihar. Har sai da ta fara tunanin yaushe za ta fara haƙurin nan da ake ta kira mata. Shin bayan haƙurin wani abu kuma ake yi a zaman auren? Kamar dai haƙurin ya fi komai rinjaye, shi yasa ake ta jaddada shi har haka. Ta ci kuka da za su koma Kano. Da su duka yayyinta mata suka tafi, aka ƙara share gidan, aka naɗe komai. Kujerunta ma kira aka yi aka yi musu leda da duk wani furniture. Ɗakin da suka kwana ne sai washe gari da sassafe aka zo aka yi masa ledar, kamar sauran ɗakuna. Jirgin ƙarfe 11 ne za ta hau. Abinci daga gidan momi aka kawo musu na safen, tunda duk sun tattare komai. Ita ruwan shayi ta iya sha, cikinta ya cika fal da fargaba. Sai da Sa'ad da Zara suka raka ta har airport, su ma sai gasu suna hawaye duk da tsokanar da suka kwana suna yi mata. Haka suka dinga rungume ta ɗaya bayan ɗaya kamar masu ban kwana. Ita dai idanuwanta har yaji suke mata saboda kukan da ta yi. Daga ita sai akwatinta guda ɗaya, akwatin da Kairi ce ta haɗa mata shi saboda ta kasa. Ta rasa abin da za ta ɗauka, tunda duk wani abu da take so ta ɗauka ba zai iya shiga cikin akwatin da take ja ba. Sai ƙaramar jakarta. Ta juya tana ɗaga masa hannu, haka ta dinga juyawa har ta ɓace musu. Tukunna ta sauke numfashi mai nauyi, tana tunkarar rayuwar da take jiranta ba tare da ta san cewa yanzu ne asalin labarinta zai fara ba. Ita da Haris. Ya san ko ƙarfe nawa jirginsa zai tashi, saboda haka a lissafe yake da lokacin da ya kamata su sauka. Amma bai san me yake airport ɗin awa 2 da kusan rabi kafin lokacin saukar jirgin ba. Kuma a zaune yake, sai earpiece ɗin da ya saka a kunnensa yana sauraron wani podcast da ake yi akan yaƙin duniya na biyu. Yana saurare ne kuma yana duba lokacin da ya ga kamar da gayya ya ƙi masa sauri. Ƙwaƙwalwarsa ma ta kasu ne waje uku. Ɗaya na duba masa lokaci, ɗaya na ƙoƙarin fahimta abin da yake saurare, ɗayan kuma yana masa tunanin Maryama. Yanda zai ganta bayan watannin nan, ta ƙara ƙiba, ko tana nan ne da wannan sirantaka tata, ta ƙara haske? Dole dai kai tsaye mutane da yawa ba za su kira ta da fara ba, amma in za ta tsaya kusa da shi, ya san fara za a kira ta. Wane kaya ta sako? Ko ta san a wannan watan na Januwari a ƙasar ta New York lokaci ne na tsananin sanyi? Ba su yi magana ba, bai faɗa mata ba. Ya ce mata ko da dai bata saka rigar sanyi ba lokacin da za su taho, to ta riƙe ta a hannunta saboda za ta buƙace ta. Shi baƙin wando ne a jikinsa, takalminsa ma da yake sneakers baƙi ne. Sai ya ɗora leda jacket akan farar t-shirt ɗin da ya ganta sabuwa a cikin kayansa. Ba ma zai tuna lokacin da ya saye ta ba. Kuma yau ya saka ta ne saboda yana so Maryama ta san yana da wasu kaya da ba baƙaƙe ba. Har hasashen mamakin da zai cika fuskar ta yake. Ya saka hular sanyi baƙa da ya ɗan ja ta baya. Gashin shi da yake baƙin ƙirin fiye da sauran jikinsa na bayyana. Da yake ba tarawa yake ba, ya yi ma sabon aski ne. Kana iya ganin yadda edges ɗin suka nuna alamar ƙwarewa wanda ya yi askin. Lokacin kuma da agogo ya buga ƙarfe 12 da kwata na safe agogon New York, sai gashi ya miƙe tsaye, ya zara earpiece ɗin daga kunnensa, ya haɗa har da waya ya saka a aljihunsa. Zuciyarsa na tafiya da agogon, yana jiran sauran mintuna 15 ɗin da za su cika. Idanuwan shi kafa akan hanyar da ya san Maryama za ta bullo.
Zuciyar shi cike da fatan shine mutum na farko da idanuwanta za su tsame mata a cikin tarin mutanen da suke wajen. A wannan lokacin da Haris yake jiran Maryama, a lokacin ne kuma jirgin nasu ya sauka. Wani sanyi ya daki fuskarta tun daga kafarta da ta taka matattakalar farko ta sauko daga jirgin. Kafin kuma sanyin ya ratsa ko ina na jikinta, riga da wando ne a jikinta ruwan kwai. A cikin lefe ta gansu. Wandon irin falazo ɗin nan ne. Haka rigar ma bata kama ta ba. Sannan ta sauka har gwiwarta. Kayan ba kwatin ba ne, amma yadin da aka yi su da shi mai laushi ne. Hannun rigar dogo, shi yasa sai ta saka jersey scarf da kuma mayafin farare. Wata iska ta ji tana kaɗa ta har hanji. Ga ƙamshin iska cakuɗe yake da wani abu mai kama da kofi da kuma sabuwar rayuwar da Maryama ta san ta shigo. Duk ya cakuɗe waje ɗaya. Ta san yanayin safiya ce, ko ta ce ma rana za ta yi. Akwai fitilu sosai a filin jirgin na John F. Kennedy International Airport. Ga kuma wani abu nan kamar allo da aka rubuta "Welcome to New York" da manyan baƙi. Ta tsaya tana kallon rubutun, zuciyarta na harbawa da sauri. Hannunta na riƙe da jakarta da ta ɗauko tun daga gida. Jakar da kuma ko a cikin jirgi tana maƙale a kafaɗarta. Sai kuma ƙaton akwatinta da take riƙe da shi a ɗaya hannun tana ja a hankali. Maryama ta limshe ido na wasu daƙiƙu. Wata irin fargaba ce ta tsaya mata a ƙirji da ba za ta ce takamaimai ta mecece ba. A gefe ɗaya kuma akwai tsoron ɗokin ganin fuskar da ta shafe watanni tana tunanin canzawarta. Fuskar Haris. Laɓansa sun ƙara duhu, ko suna nan a wannan kalar mai yanayi da ruwan toka mai cizawa da kuma zanen layukan baƙi da watakila ita kaɗai take gani. A hankali take taka inda ta ga mutane na bi da ta san za ta sada ta da inda Haris yake tsaye yana jiranta. Ko da ta ƙarasa wajen kuma sai ta ji ta diriri ce. Baƙunta da rashin sabo na shiga ko ina ita kaɗai ya diran mata. Ta fara waige-waigen nemansa. "Maryam!" Muryar shi ta shiga kunnenta, ta zarce zuciyarta da wani irin ƙarfi duk da a hankali ya magana. Ta juya da saurinta, tsaye yake a cikin shigarsa. Sanyin da ya ratsa ta wannan karan ba shi da alaƙa da kayan jikinta. Kuma har ya ga yadda jikinta ya kaɗa. Da ya matsa gab da ita zai rantsa ya ga wasu ƙananan goosebumps a kan goshinta. Wani abu da bai taɓa gani ba. "Sanyi ko?" Ya tambaya yana kallon ta idanuwansa cike fal da kulawa. Wannan maiƙon na cikinsa ya yi ƙasa kamar zai zubo. A wannan lokacin Maryamu ta ji ta manta da gajiya, ta manta da hayaniyar mutanen da ke wajen. Shi kawai take kallo. Ta ga lokacin da ya cire jaket ɗin jikinsa, farar rigar shi ta bayyana. Farinta na shiga idon Maryama, tana kuma ƙara haska mata baƙin Haris da har ƙyalli yake yi. "Farar riga. Ka sa farar riga yau," ta tsinci kanta da furtawa. Sai kawai ya yi dariya yana zagaye rigar akan kafaɗinta. Ya gyara mata zamanta sosai. Kamar ta ce masa ya ƙara yin dariyar. Kewar sautin dariyar tashi ya saukar mata da kuma ɗumin da jaket ɗin ta yi, ɗumin da ta san na jikinsa ne. Jakar hannunta ya karɓa, ya kuma sake miƙa ɗaya hannun nashi ya karɓa akwatin. Yana mamaki yadda ya iya riƙe kanshi bai rungume ta ba har yanzu. Ya dai haɗa jakar da akwatin waje ɗaya, ya kuma riƙo hannunta da ya ji yatsun sun yi sanyi ƙarara. Ya kuma ɗan murza su a hankali kafin ya riƙe shi sosai yana janta. Ƙafafuwanta suka ba shi haɗin kai suka fara takawa. Da suka fito daga airport ɗin, sai ta ga yana riƙe da ita, sun wuce sun ɗan tsaya kafin suka tsallaka titi. Wani ɗan ƙaramin waje ya nufa da ita, ya tura ƙofar gilas ɗin suka shiga. Ta ji ya yi magana, ya yi turanci, amma asad ɗin da kuma saurin da ya yi a magana bai sa ta fahimci komai ba. Kofi aka miƙo masa, ya karɓa yana miƙa mata. Sai ta karɓa ta ji ɗuminsa a hannunta. Da sauri ta ɗago ɗaya hannun nata da yatsunta suka ƙandare saboda sanyi. Ya biya kuɗin suka sake fitowa. "Ki sha, za ki ɗan ji ɗumi kafin mu ƙarasa. Manta ne in ce miki ki ɗauko rigar sanyi saboda in kin sauka." Da straw ɗin ta fara zuƙa, ta ji garɗin har cikin kunnenta. "Hot chocolate ne," ya ce mata. Ta jinjina masa kai kawai. Ko ma menene dai, tabbas kuɗaɗensa za su riƙa ji a jikinsu wajen siya mata shi, don ya yi mata daɗi matuƙa. Taxi ta ga ya tare musu. Aka saka akwatinta a baya, jakar kuma suka shiga da ita bayan Haris ya buɗe mata bayan motar. Hot chocolate ɗin da take ta kurɓa. "Dama guda biyu ka siya min," ta faɗi, jin nauyin kofin na raguwa. "Baki ci komai ba, ya yi zaƙi da yawa, cikinki zai iya yin ciwo." Da sauri ta ce, "In ji wa?" Ya ɗan gyara zamansa, "In ji ni." Sai ta yi shiru kawai. Ko dai zai saka ta ciwon cikin, ai bakinta ya more daɗin.
Balle ta san babu abin da cikinta zai yi banda gode mata. Tafiya suka yi da Maryama take kula da nisanta saboda abin da take sha ɗin ya ƙare. Tana ta juya ɗan kofin ne a hannunta. Yunwa da take ji tana ƙara dawowa sabuwa. Ita da abin da aka ba su a cikin jirgi, wani orange juice da ɗan biskit kaɗai ta iya saka a cikinta. Sai kuma ruwa. Zuciyarta ta dinga gaya mata da ta sani ta dafa wani abin ma ta jeho a jaka. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba lokacin da taxi ɗin nan ta tsaya a wata unguwa mai ɗauke da gidaje masu matuƙar tsari. Haka bishiyoyin ma ba a hargitse suke ba. Ga babban titi, sai dai babu wata zirga-zirga a kan shi. Tana ta kallon yanayin unguwar ne da ta fito. Sai ganin mai taxi ɗin ta ya ja motarsa baya ya yi reverse, har Haris kuma ya fito da akwatinta. Barka da zuwa New York, Maryam. Mu je. Ta ɗan yi murmushi tana bin sa a baya. Suka taka matattakala guda biyu na ɗan matsakaicin gidan. Ba mukulli ya saka ba ma. Wasu ‘yan abubuwa ne ta ga ya daddana sai ƙofar ta buɗe. Ya shiga ta rufa masa baya. Ɗan lungu ne a wajen ƙarami, sai inda ta ga ya cire takalminsa ya ajiye, ita ma ta ajiye nata. Ya sauka step ɗaya sai ga falo ya bayyana. Tsarin shi ya yi wa Maryama kyau sosai. Irin gidajen da take gani a fina-finai, tunda daga gefen falon ga kicin ɗin nan, babu wata ƙofa ko katanga da ta raba su da falon. Kawai a gefe aka yi shi. Za ki yi wanka ne? Ta kalle shi tana cire jaket ɗin jikinta ta aje akan kujerar da take tsaye a gefenta. Don ta ji ɗakin da ɗumi sosai, alama akwai na'urar da take ɗumama waje. Wanka, yunwa nake ji, kuma idan na ci abinci ma sai na fara rama sallolina. Bai ce komai ba, ta ga ya nufi kicin ɗin nan. Ya buɗe firij ɗin ya fito da wasu abubuwa. Ita dai guri ta samu ta zauna. Ƙafafuwanta duk sun yi tsami. Duk abubuwan da ya riga ya oda ne yake microwaving. Abubuwan da yake tunanin za ta ci. Kaza, dankali, taliya, sai kuma pizza. Tana zaune tana kallon shi har ya gama komai ya kwaso ya kawo ya aje mata a nan kan kafet ɗin falon. Ta cire gyalenta ta ajiye, sai ma kawai ta miƙe ta je kicin ɗin ta wanko hannunta ta dawo ta zauna a ƙasa. Da yake Haris ya san nan za ta zauna dama, shi ma akan kafet ɗin yake zaune. Taliyar a wani kwali take, haka ma kazar da chips ɗin, sai pizza ɗin ma. A ina zan juye? Ka bani plate. Ya kalle ta, sai kuma ya miƙe ya ɗauko mata plate ɗin, ya ɗaure shi ya kawo mata. Ta juye taliya da dankalin da kazar. Ta yi bismillah ta fara aika cikinta. Taliya ta yi mata daɗi sosai. Akwai wani zaƙi-zaƙi da ma tsama-tsama da bata taɓa tunanin zai haɗu waje ɗaya ba da ɗanɗano ba. Ganin yadda Haris yake kallon ta yasa ta faɗin, na san ba ci za ka yi ba, ko za ka ci? Ya girgiza mata kai. Ya yi kewar kallonta tana cin abinci. Yadda kuma ba ta ƙiba duk tarin abincin da take ci har mamaki abin yake bashi. Kamar ya faɗa mami. Ya gaya mata ba abinci ba ne yake saka wasu mutanen ƙiba kamar yadda take tunani. Amma a halin yanzu ma ta fi sati bata ɗaga wayarsa ba. Duk akan zuwan Maryama. Rigima aka yi da ita da Alhaji Mustapha ba ‘yar kaɗan ba. Rigima da ta so ta saka shi a tsakiya ta hanyar saka shi ya ce ya fasa ɗauko Maryama ta biyo shi. Ubanka za ta yi maka idan ta zo nan? Wato kai Haris duk abin da nake hango maka ka rufe ido ko? Ka rantse da Allah sai na ga abin da bana so. Sai ka liƙa min jinin su Sa'ida a cikin zuri'ata fiye da yadda nake fama da shi a yanzu ko? So yake ta kwantar da hankalinta, ta nutsar da zuciyarta akan zaman shi da Maryama, saboda bai karɓi aurenta don ya sake ta ba. Ki yi haƙuri mami, ki karɓi auren nan kamar yadda na yi, saboda katse shi ta yi a hasale. Ba zan karɓa ba ɗin, kana ji na? Akan me? Ga mata nan kala-kala. Cikin wata irin murya ce, wadda kika min alƙawarin zaki sama min ɗan kin cika min ne mami. A danginki fa nake nema aka hana ni. Kina kallo baki iya yin komai a kai ba. Bayan kin min alƙawari. Ke da kanki kika min alƙawari. Sai baba ya miƙo min wata mata a madadin wadda nace ina so kika kasa sama min in ki karɓa. Mami, so kike in kunyata shi yadda ɗan uwanki yayi masa? Ya ji shirinta. Shiru tai mai yawa kafin ta kashe kiran ba tare da ta ce komai ba. Kuma shine har yau ba ta ɗagawa. Bai fasa kiranta ba. Fushi ne za ta yi ta gama. A hankali kuma za ta gane babu wani abu da zai raba shi da Maryama in dai ba mutuwa ba. Haka tunaninsa ya faɗa masa. A gefe kuma ƙaddara ta girgiza masa kai cikin yanayin rashin tabbaci. Ni fa wannan abun ba lallai in iya cinsa ba. Magana Maryama ta kutso ta cikin tunaninsa tana saka shi kallon pizza ɗin da ta nuna. A fina-finai kawai ta taɓa ganinsa, kuma bai mata kama da abin da take so ta ci ba, ko abin da in ta ci zai mata daɗi. Akwai daɗi, Ya faɗa. Ta kalle shi kamar bata yadda ba. Baki yadda ba ne? Ta ɗan numfasa. Inda wani ne ya faɗa wanda harshen shi ya saba ɗanɗanon abubuwa sai in yadda. Amma kai? So nawa ma ya taɓa zuwa bakinka da zaka ce akwai daɗi? Da gaske ya yi kewarta sosai. Ki ci ki ji mana sai ki yanke hukunci. Ta maƙale ka faɗa, cikinta ma ya cika. Da ta fara gani take abincin duka ya yi mata kaɗan, amma ko rabinsa bata cinye ba. Ni fa na ƙoshi ma, na ƙoshi kuma bacci nake ji. Ta ƙarasa magana tana miƙewa. Hannu ta je ta wanke. Ina zan yi alaula? Ina ne gabas kuma? Ni ba na ganewa idan na je waje. Ko can gidan sa'ada ne suka nuna min ranar da aka kai ni. Da kansa Haris ya miƙe nuna mata bedroom ɗin da bayan ta shiga ta nufi ban ɗaki kai tsaye. Ta gama duk uzurin da za ta yi ta fito. Akwatin ta dawo ta ɗauka ta buɗe. Akwai hijabi a ciki, ta ɗauka, sannan ta rufe shi ta koma bedroom ɗin ta gabatar da sallolinta. Da kyar take ɗaga ƙafafuwanta lokacin da ta idar. A haka take ƙarewa ɗakin kallo. Idanuwanta suka sauka daga can gefen gadon ɗakin ta wani lungu. Zuciyarta ta buga. Hotonta ne, frame ɗin hotonta. Ɗaya daga cikin hotunan nan da ya ce na birthday ɗinta. Kanta babu ɗan kwali, t-shirt ce ma a jikinta rana. Wata jet t-shirt, sai ta saka wando. Kuma a tsaye take da kofin da ba ma za ta tuna menene a cikinsa ba. Da alama kuma hankalinta kacoka yana kan TV ne. Iya cikinta ne zuwa kanta aka ɗauki hoton. Ta rasa haɗin shi da black and white, tunda wannan ɗin ma a nan yake. Da bata tuna rigar ba ma babu yadda za a ta gane kalarta. Baccin ya zo ne? Haris da ya leƙo kanshi ya tambaye ta. Ta ɗan yi murmushi. Kwanciya zan yi dai. Shi ma murmushin ya yi. In zo mu kwanta? Ta ji kunya ta daren mata. Ta rasa amsa da ya kamata ta bashi. Shi yasa ta zaɓi ta yi shiru kawai. Ita za ta so ma ta rage kayan jikinta ne, amma in ta kwanta yanda Haris ɗin ya gayyaci kanshi ɗin nan, zuwa zai ya kwanta shi ma. Gashi ba dare ba ne, balle ta ce duhun zai ɓoye ta daga idanuwansa, ko da ya bar masa gangar jikinta. Sai kawai ta miƙe ta hau gadon, tana kallon shi ya shigo cikin ɗakin yana mai da ƙofar ya rufe. Shi ma ya zagaya ya hau gadon. Lokacin da ya saka hannun shi ya ja ta yana haɗa da jikinsa, ta ji wani irin numfashi da ya sauke. Na yi kewar ki Maryam, har ban san adadin sau nawa na kwanta akan gadon nan ina tunanin ki a jikina ba. Ta yi lif tana jin ɗuminsa da magana da ya sun haɗar mata. Amma da alama ni kaɗai na kewar ki ko? Wannan karan ya faɗa ne cikin kunnenta. Ta yi shiru, ya ɗan ƙara ƙarfin riƙon da ya mata har sai da ta motsa. Baki kewa ta bi Maryam. Muryarta a hankali tana rawa ta fito. Na yi. A hankali ya ce ƙarya ne. Yau ne karo na biyu da ya furta mata kalma, ya ƙaryata ta kai tsaye, amma kuma ta rasa menene ainihin yadda ya magana da maimakon haushi sai ta saka ta murmushi. Da gaske, sai ya sa ƙarfi yana jiyo da ita ta fuskance shi. Idanuwan shi cikin nata suka yi mata nauyi ainin. Dole ta sauke nata, amma sai saka hannunsa ya ɗago da fuskarta. Ban yadda ba Maryam, ni kaɗai na kewarki. Idanuwanta ta ƙara saukewa, ba zuciya ta kaɗai ke harbawa ba, duka jikinta ɓari yake. Sau nawa yake runguma ta sai bacci, amma na ya mata daban. Ba ta san ko don ta juya ta fuskance shi ba ne, ko da hasken da yake cike da ɗakin, ko kuma ɗumin numfashin shi da take ji a kan fuskarta. Barka da zuwa New York, duk da na faɗa miki ɗazun, yanzu ina son ce miki barka da shigowa rayuwata. Saboda tun da ya ɗora idanuwan shi a kanta a airport ɗin nan, ya ji yadda ta shigo rayuwarsa a yau ɗin nan. Kamar wancan karan ranar da aka kawo ta, ya karɓe ta ne kawai, amma bai ji ta ba. Amma a yau wani abu ya canza, wani abu a tsakaninsu. Ko shi kaɗai ya ji haka ma ba matsala ba ne, amma Maryama ta shigo rayuwarsa, ya kuma buɗe hannuwansa ya karɓe ta. Ita ce da yake son yanzu ta buɗe ta rayuwar ta karɓe shi. Rayuwarta, jikinta, zuciyarta, har ma da ruhinta idan zai samu. So yake ta karɓe shi yadda za ta zama mallakin shi gaba ɗaya. Amma ba yanzun nan ba. Ba yanzun da yake jin bugun zuciyarta a ƙirjin shi ba. Ba yanzun da jikinta yake kyarma haka ba. Ba yanzu ba Maryam, muna da lokaci mai yawa. Ina da lokaci. Ki huta yanzu, ki yi bacci. Ta ɗaga masa kai kawai, don ko ta buɗe bakinta ma ba za ta iya magana ba. Ya sumbaci goshinta da saman idanunta da ta limshe. Baccin tai, da yadda numfashinta ya canza ya san bacci tai.
Shi ma kuma nashi idanuwan sun fara limshiya alamar bacci. Wata gajiya ta saukar masa. Ya ƙara gyara mata kwanciya a jikinsa. Ya rufa musu ƙaton bargon da yake kan gadon. Ya rufe nashi idanun. Wani irin bacci mai nauyi da ya kwana biyu bai yi irinsa ba ya gaba da shi. To ai dama Hausawa suka ce sannu ba ta hana zuwa, kuma kowane aure an gina shi akan wannan turban ne. Matarka ta zama mallakinka kai kaɗai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.